Salatu annabi goma goma. Amin. Amin. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يات بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا بقميص هذا على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. Har yanzu dai muna kan kisar Annabi Yusuf alaihi salam cikin wannan sura da ake ambaton Yusuf ne ko Yusuf. A mun ji dai yau gobe da dawo har shigarsa kurkuku, har fitowansa, har ya sarki a Misra, har ya yi tsarin wajen sai da abinci na da ka sha wahala shekarun yunwa. Ga shi dai har ƴan uwan sun zo sun gane juna, sun dawo zuwa ta uku. Sun zo da kayan sayan abin sayan abincin ma sun zo da shi wani ba abin dubawa bai kai a gan shi ba, za ta mujetin suka yi cewa dai da suka masu mudu kuma ya yi sadaka. To sai tausayin su ya kama su, sai ya ce kan mimik ne kansa don su gane shi. Suka ga su, a wallahi a wannan kai ne Yusufun ba, kai ne Yusufun ba, ce ni ne Yusufu da dan wana Bunyamin. Allah ya mana ni'ima. Dama haka ka'idan Allah take, duk wanda ji tsoron Allah ya yi haƙuri, to Allah ba zai tozartar da aikin masu kyauta aiki ba. Sai suka tuba, suka ce tsala ya ga Allah ya nuna kula da fadina. Lallai mun tabbata Allah ya bibita ka akan mu, ya zaɓe ka akan mu. Wallahi mun duk zan muke maka, mun kuskure ga abubuwan da muka maka. Sai ya jari sai wa alaikum yau, ai shi kenan magana ta kai, babu laifi kai ba zargi ma. Yau da yau ba zargi akan kwai, abin da aka yi riga ya wuce, magana ta kare, ai za ta sai ko yau. Yanzu Allah li wa lakum. Allah mana gafara ni da ku gaba ɗaya, Allah mana gafara. Wa huwa arhamur rahimina, Allah mai jin kai ne, ya fi ko dukkan mai jin kai, Allah mai jin kai, duk mai to Allah bi to subhanahu wataala, da haka Allah mana gafara gaba ɗaya. To sai zai tambaye su, ya labarin baba fa? Dattijo kenan, annabi Yaqub ya da labarin Yaqub. Ya yi baba kullum ba bai tuna kowa sai kai. Kullum ya cikin damuwa da kai yake, kullum ba wata magana ke ta dame shi. Har yayi kuka, har idon sama yayi fari ba ya gani sosai. Da sai ya ce idan ya kamisi haza, ga wannan rigantawa ku kai wa baba, ku jefa a fiskansa, insha Allah idan zai buɗe zai gani. Sai malamai suna cewa ita wannan riga rigan tarihi ce. Shi Annabi Ibrahim da za a jefa shi a wuta an cire masa riga, sai mala'ika Jibril ya da riga daga aljanna sai ya sa masa ita, da ya aka jefa shi cikin wuta da aka jefa shi. To sai suka yi ta gada, suka yi ta gada, har Yaƙubu ma ya gada. Shi kuma Yaƙubu sai zama ya gada wa Yusufu.
Kamar yana ƙarami ba zai kwale ta ba, sai aka yi ta kamar laya, sai aka sa mai ta isa a wuyansa. To shi ma da aka zuwa jefa shi a ruwa a rijiya, za su jefa shi a rijiya, sai an ce masa rigansa. Sai da jefa shi a rijiya tsirara. Shi ma malaka sai shi ma sai ya cire wannan layi ya buɗe ta, ya ce ya sa masa wannan riga. Sai da zama rigan tarihi, to ita ma shi ta ce ɗauko yau kuma ya ce a kai wa baba. Aka ce Jibril ya ce masa ya aika wa baba riga akwai wani sirri a jikinta, duk abin da ya dame ka in iskan da ka shaƙi ƙamshin rigan, duk abin da ya dame ka Allah zai yaye maka, ko wani ne cewa Allah zai yaye. Sai ya ce a je a jefa ta wajen baba, ya fi basiran baba zai zo ido zai buɗe zai gani. Bayan nan kuma yana ga duk ku dawo Misra gaba ɗaya, ku dawo Misra, wato zalikum ajma'in, duk ku dawo wajena, ku dawo Misra nan wajena.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Ba zai ido qala abuhum ya je zo da tufannidun. To suka fito sun ɗauko rigar sun fito bayan gari, halinka da bawan Allah annabi Yaqub tun daga inda yake an ce tafiya tsakanin Misir da suke, wani sun ce kwana 3 ne, an ce wajen mutu kwana 10 ne, amma daga inda ya ce shi sai ya ji ƙamshin Yusufu, sai ya ce ina ga ƴaƴansa da jikokinsa, da dai ba dan ba ku da za ku ƙaryata ni ba, da sai ku ina jin ƙamshin Yusufu yana tahowa, amma ba ku yadda za ku ƙaryata ni. A Shehu mu Allah saka da alheri ya ce wannan mu'jiza ce, yana nan Kan'ana amma ya jiyo ƙamshin abin da yake Misra, a wannan sai mu'jiza. Da kuma haka Allah ya yi yau to kuma mu'jizar bayan Allah ba su cike da ita ba, Allah ne yake kudura a take motsawa a ga mu'jizar, kamar yadda ka sani wajen waliyai ka ce karama, ita ma kudura a take motsawa a ga karama. Gashi an yi yunwa ba abinci, da sai a ce aka mai yana yi a yi mu'jizan ba sai an fita neman abinci ba, a dokar ƙasa ko ce zama abinci kenan sai zama abinci. Da ya dama shi annabi Yaqub a lokacin da zai yi ƙasa ya ce zama abinci, sai Allah ya da shi abinci, amma sai ya zo da ƴaƴan su je har Misra neman abinci, lokacin mu'jizan tana nan a ba ga daman bayyana ta ba. Alaihi salam. Da haka ne wajen bayan Allah, mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Salman Farisi yana neman gaskiya, yana neman gaskiya, yana neman gaskiya, yana neman gaskiya, sai ya kare da wani dattijo, sai ya ce masa kai abin da kake neman nan ba za ka samu waraka ba sai ya kawo da annabin ƙarshen zamani. Annabin ƙarshen zamani, eh, annabin ƙarshen zamani zai bayyana, ga inda za a haife shi, ga inda zai kare ya koma, ya masa bayanin Makka da Madina. Shi kenan sai ya ji hankalinsa ya da wajen neman annabin ƙarshen zamanin. Sai aka dace waɗansu mutanen Madina, Yahudawa sun zo ƙasar su cinikayya, shi kenan sai ya musu magana ya ce ai garinmu ne, ka zo mu je. A hanya sai suka mai da shi ba suka sai da shi, da aka sai ya shigo Madina akan bawa, shi Salman al-Farisi, wani mai da ya saye shi. Kullum da yana so ya ji labarin na ƙarshen zamanin nan. Wata ran yana kan dabino yana aikin mai gidansa, sai wani mai hude dan uwan abokin mai yansa ya same shi yana dariya, kuma ka ji in mai yan nan wai su ma Allah ya kawo su annabi, sun je sun kai wani daga cikin su annabin Allah ne. Shi Salman ne sai ya kai fara daga bishiyar nan don abin da yake nema na ji ya samu. Sai ya ce me kake? Sai ya ce sai ya ce ci gaba da aikin ka, sai ci gaba da aiki na. Amma dai wata ba bayan ba. Da haka da na sauka na gama aiki sai ya bai neman labari. Na je ga sanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zai na gane shi. Labarin duk wancan bawan aika sai ga sun mutu a cikin sa. Amma akwai karatu da ya bani wannan sai na yi amma zan gane. Ya ce min baya cin sadaka yana cin kyauta, kuma akwai alamar nubuwa a tsakankanin kafaɗinsa. Eh, da zan jarraba wannan gani. Ya ce sai na samu abinci na kawo masa. Na ce kai baƙo ne a gari, ya kamata kawo maka da sadaka na kawo saboda kai baƙo. Ya ce annabi sai ya ce ku ci, ni ba na jin sadaka. Sai ya ce na samu shaida ɗaya.
Da gari ya waye sai ya ce jiya na ce na kawo na ce sadaka, baka ce mun ji daɗi ba, yau ba sadaka ba ne kyauta ne. Yace ina cin kura amma ba ji sai sallah ya ci, ya ce haji saniya. To sai ga maza sai yana kewayawa kamar yana son ganin bayansa, maza sai sauƙi mayafin sa sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wassalam. Wannan bawa Allah sai ya ga alamun nubuwan, sai ya zo ya manta yana kuka, yana kuka, yana jin daɗi cewa ga manzon Allah, Allah ya shi da shi. To sai mai gidansa sai ya zama ya gama aiki sai ya zo ya zama zuwa ne yake hira. Mai gidan sai ya gane shi, sai kunta sai ya haɗa shi da aiki baya samun lokaci. Ya daɗe manzon Allah bai gan shi ba. Wata ne manzon Allah ya ce masa, Salmanu ya ba wa ganin ka? Yace ya sai Allah mai gidana ne ya gane ina zuwa wajen ka, ya haɗa ni da aiki ba na ya samun lokaci. To kana yi fansa mana. Yace ya so da zan nema. Sai ya je ne ya fansa. Sai ya ce fansan ka wai irin kamar bare ya gane wanda ba zai yi ba. Sai ka kawo aukiya 40. Sannan kuma sai ka dasa mun dabinai guda 500 su yi ‘ya'ya su girma su yi a cikin shekara ɗaya. Ya san dabino an shuka dama an gama dabino ya shuka ta ne ya shuka jikokin sa ba kan su ya shuka ba. To amma wannan wai abin da yake so dabinon ma a shekara ɗaya su yi ‘ya'ya. Yana yin ya saka irin kai fa da samun hurriya har abada kenan. Da Allah ta wanda ba zai yi ba. Da ya zo bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zan tambaye shi zamanu ya magana mace a suna ya wanda ba su abu ya fara kuɗin da yi in a ce ba zai yi nan mai sa manzo a gaba ya ce sai ya faɗi me ya ga maka. Yace ka biya Rasulullahi annabi ya ce ya nuna maka filin da yake so a dasa dabino. Ya baka irin dabino. Ka je ka tona ramuka ka sa kowane iri kusa da raminsa ka zo ka gaya mini. Ko dole an kawo mun sadaka ka zo ka tambaya a baka auki 40. Shikenan kuwa sai ya je ga mai gida aka ba da fili aka je yayin manzo Allah ya ce sai ya ga manzo Allah. Manzo da kansa ya ji sallallahu alaihi wasallam da kansa yake sa hannu yana dasawa da kansa yake sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu wassalam. Duka 199 duka su ya dasa. Sai ta mun ya rikiya shi ma sai ya dasa ɗaya. Radiyallahu anhu. Ran shekara da aka zo dubawa aka zo a duba gai da sun yi su ɗari wadda duk sun yaya sai ta Umaru nan tana nan kamar yadda kuke. Ne sai zai ga hali miskiyatu Umaru. A yi zai ga hali miskiyatu Umaru masana mu a sai mu ya zama haka. Salman ya zo ya an kawo sadaka annabi ya danka haka ya ce gashi ne ka lissafa. Yace Abdullahi 40 ba ya ce na wanka sai ka lissafa mana.
لا إله إلا الله.
Ya zo lissafa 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 ko suka cika ya je ya biya. Ka ga mu'jiza ko? Amma wai gaban da an jajinta buta ba abinci suna balla dabino wani sai mai ce ni miliyan tana nan. Ashe nan za ka san cewa da manzon Allah ya ga dama da kawai dabinon ya gama zai ga samu su a ko ina shekara ta yawa. Da an kawo kuɗi ƙanana kai da yi Abubakar ga wannan, Umar ga wannan, ku zai ma cikin talauci. Amma idan a koya maka rayuwa, ya za ka rayu, ka kai ka yi mukabalar rayuwa kai ma, don kasancewa ga manyan bayan Allah ma wanda suka haƙura da yadda Allah ya yi suka mukabalar rayuwa. Sai ya ga Annabi Yusuf, Annabi Yaqub zai iya lokaci a dabi ƙasa kawai sai zama abinci zama abinci. Amma ke sai an har Misra neman awu har ma ƙarshen zuwa ba ma wani lafiya sa wani sai abubuwan da bai kamar zo ba har suke wata sadaka a wajen sarki don dai wannan don dai a koya mana halin rayuwa ne. Amma muyiyan tana nan kuma karaman tana nan ta waliyan Allah tana nan su ma a alheri ma Allah saka mata alheri Allah saka shi da alheri. Yace abun farkon sa ne kudura ce, kudura take motsawa gaba ɗaya. To amma ba za ka iya karɓan kuduran Allah direct ba, sai ka zaizaita wajen mu'jiza. Shi ma zai zama annabawa, sai annabi ga mu'jiza, shi ma zai ke ba kwa zama da wani. Sai aka zaka zaizaitawa zama karama na waliyai, shi ma zama dai ba kwa sai waliyi. Sai Allah ya kai Ibrahim. Shi zai zama faida. An mutu karama yanzu an shiga faida.
لا إله إلا
Wato kogi ya cika ya tumbatsa har inda ba ruwa ruwa ma ya je, kowa ma ya zama karama ya samu karama yanzu. Sai ya bayyana kowa ma samu karama kuma ko ka yadda ko ka baka yadda haka Allah ya gada maka kayansa. Haka Allah ya gada maka kayansa. Allah ne yake yin kayansa amma yake sa hannun bayinsa. Jariri yanzu da aka haifa In aka ce wa zai raya shi, wa yake raya shi? Ba Allah yake raya shi ba? To me yasa ake zuwa sai mama ta ba shi nono? Haka Allah ya ga dama. To na akwai wasu bayin Allah da Allah ya sa lamarinsa a hannunsu. Ka yadda dole ke bi da wannan, haka Allah ya ga dama, Allah ne mai yi, amma ko ya sa lamarinsa a hannun wani bayinsa subhanahu wataala. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni kenan ya ce la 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 ta sani dina ba dan dai tsoron kai ku kayyata ni ku iya da ba, da na sai muku ina ji ƙarfin Yusuf alaihi salam, inji Annabi Yaqub alaihi salam.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Qalu tallahi innaka ila dhalika kabir. Kai baba da jikoki suna cewa kai kaka, wannan dai irin dai kuskuren naka da ɗaɗɗen naka Yusuf ne ya same ka. Wa ake maganar Yusuf kuwa yau shekaru ma wajen shekara 80, don tsakanin ganin su da Yusuf da waɗanda an faɗi shekaru, amma dai abin da ya fi abin da ake tabbatarwa wani shekara 80 ne na tsakanin jefa shi a rijiya da kuma saduwansa da shi. Abin yawa magana shekara 80 ka ce a ce wani Yusuf wani Yusuf, sai dai wannan dai ciwon naka nan dai tsohon ciwon kan nan ya taso na begin Yusuf har ya sa jin ƙarshen sa.
فلما أن جاء البشير ألقيه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم قل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
ولما جاء البشير ألقيه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم أني أعلم من الله ما لا تعلمون. Da mai albishir ya zo, wato wanda ya kawo riga kenan. Allahu akbar. Shi ɗan uwansu wanda ya kawo rigansa da ya ce kura ta cinye shi nan. Lokacin da suka je Allah a rijiya ba sun sa rigar jini ba, to ɗan uwan da ya ɗauko, ɗan uwansa ya ɗauko rigar jini ya kawo baba baƙin cikin cewa kuwa za ta yi Yusuf, nake dan Allah yau ko ku ba ni rigan albishir ma in kai masa, in biya wancan bakanta masa rai da na yi, in barfanta masa rai yau kuma. Sai suka ba shi rigan. Nan ma an ga albashiru, Allah ya ce lokacin da wannan mai albishir ya zo cewa Yusuf a nan a rayu ga ma rigansa, sai ya je da rigan Yusuf a gaban baba. Mutum da bai san da nan sai idan baba ya buɗe. Da ni ya sai ya buɗe ya gani. Kana da mukallaku idan ba na ga muku ba, inni a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Da na san abu daga Allah, Allah ya san abin da ku sani ba. Allah ya san da cewa Yusuf nan a raye, don na tambayi kuran da aka ce ta cinye shi, ta ce ne ai ko akuyan gidanka ba zan iya ciye balle ɗan gidanka. Yace haka mai kuma ta cinye aka ce ta cinye Yusuf ɗin. Yace ai ko akuyan gidanka ba zan ce balle ɗan annabin Allah annabin ki ba zan ce ɗan annabin Allah ba ai. Kuma sannan kuma mala'ika Jibril Azra'ilu ya zo gaishe ni, na tambaye shi ya ce da shirin Yusuf da Yusuf ya yan dare. Kuma Yusuf ya ban labari na mafarki, akwai ya ga taurari 11 da wata da rana sun yi sura. To Yusuf zai biya sai wannan mafarkin ya tabbata. Da haka na san wannan ya sa nake da wannan lokutan Yusuf nan a raye.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا وإن كنا خاطئين.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. To fa shi kenan yanzu kan sai tuba kuma da ya baba taghfir lana dhunubana, da su jikokin da aka bari a gida ba su koma Misra ba, da su ƴaƴan da suka dawo daga Misra da wanda riga buge duk za su iya gaban baba ana kuka, baba ka mana gafara saboda zuwa Allah wallahi mun san mun yi kuskure, inna kunna khati'ina, mun san mun yi kuskure, kai mana gafara wajen Allah, kai mana gafara wajen Allah, kai mana gafara wajen Allah ya baba.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Qala safa astaghfiru rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Malamai suka ce su ɗan uwa a gaban Yusuf da suka ce Laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna lakadibina da dole zan yi alaikum yau gaba da sai ya yafe. Amma baba da aka ce masa muna neman gafara bai ce ya yafe ba, saufa astaghfiru lakum rabbi, da sanu zan nema wa gafara wajen Ubangiji na. To nan malamai sun yi maganganu a cewa saurayi ya fi saurin yafewa akan dattijo. Ana fa an faɗi wannan, to amma dai malamai suka ce a'a, shi annabi Yaqub alayhi salam ya san lokutan karɓan addu'a ne, shi ne ya ce zai nema musu gafara a wannan lokutan, kaman ƙarshen lokacin sahari, ƙarshen dare, sai su ake mai lil, musamman Shehu sai ba Abdullahi anhu yana cewa wannan lokaci lokacin karɓan addu'a ne, in ka raba dare kashi shida, to kashi ɗayan ƙarshen shidan nan lokacin karɓan addu'a ne, shi Shehu Abdullahi anhu. Sannan kuma daren juma'a lokacin karɓar addu'a ne, haka da sazarin juma'a da wayan gari ba sa sa kama da fito, nan ma lokacin karɓar addu'a ne. Sai aka ce wannan lokutan ne ya sa saufa, wato yana jiran wannan lokacin ya zo ne ya roƙa musu Allah a wani mun samu gafaran Allah gaba da safa ce da astaghfiru rabbi, da zai ya gafara wajen Ubangiji na Allah subhanahu wataala, innahu huwal ghafurur rahim. Insha Allah Ubangiji na kan Allah huwa al-ghafur, mai yawan gafara na arrahim, mai yawan jinkan na subhanahu wataala.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه قال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Falamma da kalu ala yusufa awi li abawai wa ku Musa insha Allah aminin. A to yanzu kenan, a yanzu kan Annabi Yusuf ya aika wa danginsa su tafi da Kan'ana, da Kan'ana su dawo Misra. To su abin da malamai suka ce wato kaman su 70 ne ko kuma gurub gurub 70 ne, sai ya tura musu raƙuma 70 don su zo a kai. To sai an je sun kamo hanya suna zuwa suna tawowa, ana samun labarin zuwansu, ana son labarin zuwansu. Dan da za su shigo Misra, Annabi Yusuf ya yi gangami ya ga sirrin babansa, ya sa bayi 4,000 a gaba, bayi 4,000 a baya, bayi 4,000 ta yammansa, wato ta damansa, bayi 4,000 ta hagunsa, suna riƙa yi za a yi tiran baba. Duk da aka yi ado aka yi aikin tiran baba, aka je da gaban mulkin sa aka tafi aka tafi aka za a yi tiran baba. Aka da aka je sai Jibril ya ce masa ta sauka ka girmama babanka, ta tafi alƙawa ka tauye shi. Sai ya kan abun hawa ya taka da ƙafa ya je ya yi maraba da babansa suka gaisa da baba. Nan kenan kaga ana koya mana girmama na gaba kenan. Duk abin da kake da shi to ka sawa na gaba da kai, na gaba da kai, ka sawa na gaba da kai. Ka ga dai annabin Allah ne kuma da sarkin Misra, amma ya hau abin mulki, amma biyu ya sauka don girmama babansa, ya kai babansa. Kuma wani abin da ya yi da ya gaisa da baba, suka kawo za su sau, sai ce baba na ji daɗin saduwa da kai, ka kudu na bayina ne, arewa na bayina ne, gaba na bayina ne, baya na duk bayina ne, na ƴanta so daga ma da kai, na ji daɗin zama da kai. Ya ce ya ƴanta su. Shi ne Shehu mai gida Shehu Ibrahim ya ce, gamuwan Yusuf ma da babansa don jin daɗin gamuwan masoyi da masoyi. Yusuf ya ‘yanta bayi 12,000. To gamuwan Allah da Annabi Muhammadu kan nawa za a ‘yanta kenan? Dan da manzon Allah ya ga Allah ran da kiyaman nan kan ne bayi nawa za a ‘yanta wasu gafara kenan don jin daɗin haɗuwar Habibu da Habibu. Shi ne nan Allah ke gaya mana da malaka la Yusufa ya ji Yusuf suka zo wajen Yusuf alaihi salam ayi ne aboki shi kenan da ya zo da gadon mulkin sai na ya kamar za ka yanta gaba. To sai ya ce iyayen nasa da shi baban nasa da ƴar uwar mahaifiyarsa, wato yar mahaifiyar tasa, ya ɗauko su su zauna kan gadon mulki. Wa qalu musu insha Allah aminina, ya ce musu ku shigo Misra insha Allah kuma amintattu, ba sauran tashin hankali mun shigo Misra ta.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تاويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا فقد أحسن بي إذا خرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
ورفع الرأس خير سجدا وقال يا أبتي هذا تاويل من قبل قد جعلها ربي حقا وقد آثر بي ذكر من السجن وجاء من المرض الذي بين بني إخوتي إن ذلك هو العليم الحكيم. Sai ya ɗago iyayen nasa ya zo da su kan kujerar mulkin nasa ta zama tare kan kujerar mulki. Ya to shi baban nasa da ƴan uwan mahaifiyarsa don mahaifiyarsa sun wajen aiwon Binyamin sai a wajen naƙuda ta rasu. Da haka wannan ƴar uwar mahaifiyarsa ce sai a matsayin babarsa kenan, shi ake ce ya ɗago su ya ɗaga su kan wajen zaman sa na mulki. Allah ya shi wa karin fira shi kenan da nan da baban da maman da yan uwa 11 duka da faɗi suka haɗa su gada kuma gaisuwa irin lokacin ana yi wa sarakuna in za a gaishe su su ne da aka zafa ƙasa su aka gaishe su da shi ba hana irin wannan ba a lokacin. Don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an kawo masa kukan wani raƙumi ya jiƙe masu shi. Sai za ya gaji mu je wajen raƙumi. Da aka dun faro raƙumin sai Abubakar sai da Abubakar ya yi rakiya. Sai suka ce aka za ta matsayi shi ba ya ma kamar karen hauka ba wa zai taɓa ta Alaji na kai mu je. Ai da raƙumi ya hango manzon Allah, raƙumin ne ya zo da gudu ya faɗi ya su da ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya ce ya Rasulullahi, yanzu dabba kenan da bata san kan da muka san ka ba. Sai ka maka wannan to yau ne me ya kata me kenan ya Rasulullahi? Ya ce ni a shari'a ta Allah bai yarda wani sujuda ba. Da kenan su lokacin ana yin irin wannan kenan suka ba su Annabi Yusuf ba su sujuda. Yau da ya ga sun yi sai ya tafi mafarkin sa ya ce baba ka gani ko ya abinci ya baba haza ta yi dire mun ɗauri ne kan mafarkin da ba ka labari na yau ga fasara mafarkin ya zo. Mun qad ala rabbi hakan dan ya kika Allah ya sanar da gidan na gaskiya ga ƴan uwansa 11 nan su ne taurarin nan kenan ga baba ga wasu ne wata da rana kenan. Nan za ga wani suna tafsirai wani su sa a Yaƙub shi ne rana, a ita uwar wata, wani ta Yaƙub shi ne watan, ita uwar ita ce rana. To nan saboda ashkal na larabci ne, a larabci Kamaru namiji ne, wai kama kaddar nahu shi ko ita kuma rana ta mace ce, wani ta zai tsirin laha. To yi gina yi ashe an ce shamsu wal Kamaru, shamsu zai komawa ta mace kenan wajen lafazi kenan, kama zai komawa namiji wajen lafazi kenan. Amma yanzu kuma a zati, to zatin Yaƙubu shi ne kamar zatin rana, zatin ita wannan ita ne kamar zatin wata, ko wata ta zama daga rana ne. In an zo wajen zati wannan shi ne Yaƙubu shi ne rana, ita layya ita ce wata. In za mu dubi wajen lafazin larabci Yaƙub shi ne kamar, ita kuma ita ce shamsu kenan. Duk dai Allah da ya ce dukkan sun zuwa ne sun yi sujada, in ita ne kan in bai ta yi sujada. Shi ma ne duk da ba da wanda duk wasu sun yi annabi sujada, ya ce haka ya kallu kadda ala rabbi hakan. Wa la ta biya ce kai baba, kai baba, wallahi ina gode Allah baba, Allah ya yi min kyauta. Allah ya kyauta ga rabon kan baba, Allah ya kyauta mi, Allah ya kyauta mi. Wa ya sana biya. In ka yi na sirri. A lokacin da Allah ya zai yi da gudu. Ba suka ce a me yasa bai ɗauko tarihin tun gidansa rijiya ba, yake saboda kunyan ƴan uwansa.
Sai suka yi nufin jefa shi a rijiya, sai da ce ai Allah ya daga rijiyar nan, bai a sai ya fara fitar da kurkuku. Kuma haka ce da ya fita rijiya bawa ya zama, amma da ya fita kuma ya zama sarki ne. A yi wani wajen godiyan Allah ne sai an bato wajen falalan da aka masa ne. Wa ga sana biya zaka yi mai sirri lokacin da Allah ya fita daga kurkuku. Wa za a kuma ya dabi da shi kuma Allah ya ƙara mun jin daɗi, ya dawo mun da ku daga ƙauye kun dawo birni, ni ne yau sarkin Misra, kuma ya kun ne kun zama tare da ku. Kai na gode Allah, lai Allah ya kyauta mini. Sai an tafi fada don kamar da faɗa kafin baya, ita Zulaika ya aure ta. Da wata riwayar wato ta tsufa ta gina ta wajen 90, duk abin da take da shi ta tafiyar da shi saboda Yusuf. Daga ta ga mai suna Yusuf za ta nemi kuɗin mai yawa ta ba shi don son Yusuf. Kafin ta ya ƙare, ta zama ta lalace. To Yusuf lokaci in zai je wajen inda ya wa zai je wajen awu, abin wata zai yi ne kuka kowa yi, to kowa yi ko wannan abu hawan lokacin zuwa awu yayi sai a ji a yi ta awu. Sai dare yake dawowa gida alayhi salam, kuma ya dawo gidan kuwa ya kwana ibada kuma alayhi salam, kuma in da azumi wai saboda kar ya manta mai jin yunwa, shi da kuma bari ya yi da azumi ya ji tausayin mai jin yunwa alayhi salam. To ana haka ana haka, wata ran Zulaika ta ji kukan Abu Yusuf sai dai bakin hanya. Ita Yusufu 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 Yusufu, bai kula ta ba. Sai ake fitowa har da uku da ta fito sai nake masa sai ba nace ah nace Allahu akbar, Allah subhanallah subhanallah, Allah mai girmama bayi masu masa biyayya, ya kaskantar da masu mulki na zai biyayya ba. Wato na ganin da ga bawanta Yusuf da bawan gidanta ne, yau da shi ya ta ba ga ta ba. Sai Allah ya goma wannan maganar kunnen Yusuf. Sai Yusuf ya ce a wurin da ya magana kai mu shi gida. Sai aka kai ta gida. Bayan ya gama awu ya koma gida, sai ya ce a kawo wanda yake a kawo ta gidan ne. Ta zo tace masa ka gane ni? Ce ban gane ki ba. Ba ka gane ni ba, kai amma ko ka san manta ni Yusuf. Ce ban gane ki ba, ai mun ta ganin ki ba, ba ta ganin ki ba. Yace yanzu ka manta Zulaika? Yace subhanallah, yanzu ke ce Zulaika? Zulaika ta haihu kina raye? Yace ka gani yayi son ka ya ka zo da son kai mai da ni. Na ga dukiya saboda kai, na ga samartaka da saboda ko ne kan Allah ya dan kai ne ya same ni same ni ya same ni. Sai tsammanin tana buƙatar wani abun duniya ne, ya ce ya ce yaransa, ya ce ya ce yaransa, ku je ku ji buƙatanka, ku je ku ji buƙatanka, me kake so ne? Sai ta ce a buƙata na kai nake so ka ji buƙata na ba yaranka ba. Sai suka ba su waje. Sai suka abin da nake so ka roƙi Allah ya dawo min da ƙuruciya ta ka aure ni. Sai ya shiru, sai Allah ya ce Jibril, ya ce ya annabin Allah sarki, Allah ya ce a gaishe ka, kuma Allah ya maka umarnin cewa ka biya wa Zulaika bukatanta, abu wata neman nan ka mata. Nan da nan sai ya addu'a da dawo ƙuruciyanta kuma ya aure ta. Sai ya sa aka mata gidan ƙawa a cikin gidan sarautan, ya mata wato gida na isa a cikin gidan sarautan. Ita Zulaika bayan Allah ya mai ita ta dawo ƙuruciyanta kuma ya aure ta. Shi kenan da baba ya zo sai ya ce a kai shi a saukar da shi wajen Zulaika, saboda wajen ne kawai wajen isa a gidan. Na'am.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الحديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني في الصالحين.
Wa za a kuma bagi Allah ya sa ku daga ƙauye min ba di anna laka shaytanu bari ya zama lokaci bayan ku da shi nan ya shiga tsakani ya da yan uwana ya abin da yi, amma duk abin ya wuce yanzu kun dawo mun haɗe mun zama da kai na ji daɗi ina gode wa Allah wannan kyauta da Allah ya yi. Inna rabbi yuhibbu lima haka Allah yake in ya ga dama haka yake wanda yake so yi wannan nufi wanda ya mutu nan kai na gode wa Allah. Inna rabbi ya inna huwa al-alim malaki shi Allah masani ne, Allah ke mai hikima.
Aka ce da aka kai shi annabi Yaqub, aka kai shi gidan Zulaika, sai ce kai ni irin wannan wajen rayuwar ba zai tsira irin wajen sa na alƙarya ba, ni dai abin kema irin tamu ta ƙauye. Da aka sa aka masa kema irin tamu ta ƙauye, ya shekara da shekara 24 ko 26, bayan nan ya zo rasuwa. Kuma da ya zo rasuwan ma alaihi salam, sai ya ce shi in ya rasu ma mai shi can garinsu a masa kabari kusa da ƴan uwansa. Da kuma sai aka dace, ka san labarin da aka ba kwanakin baya, su ɗan biyu ne, da shi da Isu ɗan biyu ne. Shi da yake uwa ta masa yadda ya samu addu'a ya fi annabawa, shi ya samu addu'a ya samu manyan masana harkan duniya shi Isu. To dama daga baya ya dawo wajensa, Allah da ikonsa ran da shi Yusuf da kansa ya raka gawan baban nasa, ran da aka kai gawan baban Kan'ana, sai aka dace a lokacin da Isu ma ya rasu ya masa janaza. Shi kenan sai aka yi janaza yadda suka yi duniya ciki ɗaya, aka mai su aka yi janaza cikin kabari aka salamu waje ɗaya da Isun da shi Yaƙub din. Annabi Yaqub, Annabi Yusuf sai dawo gida. To shine bayan ya dawo gida ne yake wannan addu'o'i, yana ta rabbi ga ta mulki wa lam tumin tawil hadis. Rabbi ya Ubangiji na, lallai ka dace, lallai Allah ta bani mulki. Wa lam tumin tawil hadis, kuma gashi ta sanar da ni, wato ta yi min maganganu ko mafarki ne ko ilimi ne, duk ne Allah ya masa da shi abubuwa da yawa alaihi salam. Ana da faɗin sama ta rabi, Allah kai ne ka faru sama kasa, ka faru kasa. Wato an ce fatir, wato ne ya fari abu ba tare da ya gani wajen wani ba. Misali yanzu architect mai zane zai buɗe misali ko website ko babu, sai ya ga wani zane shi kai wani na zai irin sa, kaga nan shi ya koka kenan. Amma wanda shi Allah subhanahu wataala nasa nasa ne ba tare da ya koka wajen kowa, shi ya kai subhanahu wataala ya yi samman sai ka sai subhanahu wataala. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, ya Allah kai ne majalisin lamarin al'amarin rana duniya da lahira. Wannan duk ayyukan ne ke wannan addu'a zai wajen ta bai duniya da lahira. Tawaffani musliman, to ya Allah ba abun da wata mini ba ya Allah, to ga buƙata ta da duk kowace buƙata tsada ya Allah, tawaffani musliman, Allah ka kashe ni ina musulmi, wa yudni bisalihina, kuma ka riskan da ni bayin ka na gargari. Dan Allah ya saka shi mu da alheri. Yace shi annabi Yusuf annabin Allah ne ma ai, mursali na cikin mursalai. Da haka Islam yana hawa, akwai Islam lugai, akwai Islam ma'anawi, akwai Islam na wato na istilahi shi kuma. Misali, sallah in mutum ya musulmi, matakin farko kenan na musulunci, lokacin da mutanen Madina ko munafukai suke yi manzon Allah gori cewa ai mun yi imani da kai, da aka larabu amanna, Allah ya ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. A'a, ai tukunna imani bai zauna a zuciyarku ba, ku dai musulmi ne tukunna. Kaga nan kaman imani yana sama da musulunci kenan a nan. Sannan kuma za ka ji can kuma Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Ya ga nan an haqqa tuqatihi, an musu maganar imani, an yi maqamul ihsan kenan. Saboda haka shi Annabi Yusuf ya roƙon Allah, bayan Allah ya ba shi mulki, ya ba shi ɗan uwansa sun dawo, ga shi ne komai ya samu, to ga wata babban buƙata. Nan ana nuna mana ne ba kyautan da ya kai Allah ya baka musulunci a wajen Allah. Duk abin da Allah ya baka, in ba musulunci a ciki ba kyauta ba ne. Ko duk abin da kai ganin kamar ka samu, bayan Allah ya baka musulunci, to Allah ya baka abin da ba ya ba kowa sai wanda yake so. Yau abin da ake ganin girman su a duniya, ko dai kuɗi, ko sarauta, ko lafiya, suna yin girman su a duniya ko? To yau da za ka tambaya wa fi kowa kuɗi a duniya, za ka samu kafiri ne baya sallah, sunansa aduwwul lahi, Allah baya son sa. Wanda ya sa mai kuɗi? Saboda kuɗi bai kai komai a Allah ba, yana ba har maƙiyansa. Haka mulki, zai da za ka ce wani mulki ne ko wani mulki girma a duniya, za ka ga mulkin kafiri ne.
Ya aka yi yana kafiri a duniya wuri don Allah ya nuna haka mulki ba ko har kafirai makiyansa ma yana ba su. Dole aka tambaya wani likita ne ya fi kowane likita sanin lafiya yau a duniya, sai a ce mai kafiri ne baya sallah. Ya aka yi haka don haka wannan ba komai ba ne a wajen Allah. Abinda Allah baya ba kowa sai wanda ya zaɓa yake so musulunci ya so Annabi Muhammadu. Wannan shi ne Allah baya ba kowa sai wanda ya zaɓa yake so. Kuma Allah ya nuna maka sarakuna manya da aka yi na duniya akwai musulmi a cikin su, irin su annabawa ma, Annabi Sulaiman, Annabi Yusuf da sunan manyan bayan Allah ko masu mulki. In an zo wajen waliyai kuma akwai su wannan wanda aka taɓi sa cikin suratul Kafi, Zulkarnaini, shi ma zama ba sarki ne ko musulmi ne. Akwai su mulki nasar kuma sarki ne ba musulmi ba ne. Don na ga cewa wannan ba kowane wajen Allah. A'a, mulki yanayin wanda yake kan mulki shi ne sunan mulki. In mutumin kirki ne a kai mulki mai kyau ne abin nema ne. In mutumin banza ne a kai mulki abin banza ne, ba abin ba mai kyau ba ne. Kamar da yana dukiyar take a nan sallallahu alaihi wasallam min rajul sali a fi rajul fi mali sali ko rajul sali, magan dukiya mai kyau hannun mutum mai kyau. Ashe kenan nan kyakkyawan gogin da ya ce Allah da ya baka musulunci shi ne babban kyautar da Allah ba wa kowa sai wanda yake so. Domin duk abin da aka baka a duniya in ba musulunci a ciki ba, wato yanzu ɗan lokaci ne. Allah ya saka shi mu da alheri. Yace duk abin da za ka ji daɗinsa a duniya gaba ɗaya shekara 75 ne, ko me shi? Yau misali, ka zo gari, ka ga wani gida ana yawon ganin neman tsadansa, wannan gida ya tsada ya tsada, to ka tafi kar ka dawo sai bayan shekara 50 ka ga gidan har yanzu ana kallon sa. Za ka kalle shi? Ya zama kuma yawa wata an wuce shi. Ko ya zo kuma gidan wani mai kuɗi ana washa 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 washa. Ka ce kana so mai gidan ka gan shi, ka yi sunansa ka rubuta ka ajiye, ka je kai ka dawo sai bayan shekara 50, ka zo in gidan na nan ka yi sallama a gani, na nan ne zai fito? Da fito yau auren ya mutu, tana neman mijin aure, da Allah yau ma sai faɗa. A ba ita ce, ba ita ce? Wata an wuce wajen, to duniya fa kenan fa. Ya san duniya fa kenan. To wata yadda wannan ya bakar Allah, a ka gode wa Allah wannan mutum da Allah ya baka shi ne mai tsadan da Allah ba kowa sai wanda yake so. Sai wannan bayan Allah suna tunatar da mu wannan, ga mulkin bisa da ya samu, ga ƴan uwa ba shi, amma ga abin da ya fi tsada yake nema Allah ya masa. Tawaffani musliman wa alikni bi salihin. Allah ka kashe ni ina musulmi kuma ka yi da ina ga salihai. A Bilkisu sarauniya an ba ta mulki da gado mai tsada. Annabi Yusuf, Annabi Sulaiman afwan, ya ji labarinta sai ya aika aka ɗauko gadon da sa har shiga masa ziyara. Sai ya sa aka gyara gado, aka canja masa kala, aka canja masa kala. Sai da ta zo sai ya ce mata, a haka za a zubi qalat ka annahu hu. Wai sai ya cewa ai hatta bani ma gadon naka. Yace ce ai kaman ma shi ne a nan. Sai Yusuf ya kishin kaifin hankalin ta har ta gane. Sai ya tuna abin da Allah ya ba shi kafin ita. Wa utina ilmin qawliya wa kullu muslimina. Ita ne take yanzu take zai shiga musulunci, musulunci musulmai ne. Ita ma kawai ta zama musulunta a wajen kenan da ta ga an nuna mulkin ta gani ta ce kai in ni rawantu nafsi. Duk abin da Allah ya ba ni zai kira hankalin nan a ce na zalunci kaina ga abin da ya fi komai tsada musulunci wa zan ba su nema la rabbil alamin. Da shi kenan wannan shi abin da ɗalibi zan ba shi ya faɗar sa cewa to bin alikni misalina kuma alikni misali wannan Allah ya saka shi mu da alheri. Yace in ka ɗauki wannan ayan ka haɗa da wata aya a cikin suratu irin wannan aya cikin suratu Ankabuti zai ba ka ga gane cewa su wane ne ibadullahi salihan da kowa ke nuna mutum ne.
Kaga nan Annabi Yusuf ya ce wa alaihi misalina, Annabi Ibrahim shi ma ya roƙa, shi ma yana faɗa. To wai zuwa ne wayannan manyan bayin Allah da Annabi Ibrahim yake neman su, Annabi Yusuf ya yi su, ai Annabi Muhammad sahabbansa kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga na ake riskarwa, amma sai Allah ya magana ta Umar kan wallazina amanu wa amilus salihati, ba ce da mulkin a da mulkin nan dan da yake ba ka yi sai da shi za a yi. Amma kai mun ne yake da manzo Allah, kai kan kana zamanin ibadullahi salihin ne, sai a ce la mulkilan nahum, shi wanda kai da ai kawai. A je kenan manzon Allah yake nufi kuma cikin can suratul anbiya kashe za ta gaya maka wal ashadna fi zawil marzuqi annahu yasa ibadu salihuna, cewa Allah ya yi ta a taura da Linjila da Qur'ani duka da Zabura duka Allah ya cewa zai gadar da ƙasa bayan sa salihai. Ashe annabi ƙarshen zamani shine mai wannan matsayi kenan da zai samu sa sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi duka shi ne Allah ya fitar da shi, annabi da sahabbansa kenan, mu kuma Allah ya sa mu ciki, mun gode Allah mun ci alhamdulillah.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Da yake nan bayan gani ilai wa ma wa yankuna ya rasulullahi, duk labarin da muke bakan nan tun daga farkon zuwa da Hudin an kawo kisan Annabi Musa samari haka, aka yi da kisan Annabi Nuhu, aka yi Annabi Salihu, Annabi Hudu, Annabi Lutu, aka kawo Ibrahim, aka kawo Lutu, aka kawo, aka sake dawo da aka kawo Shu'aibu, aka sake dawo da Musa, sannan aka mai kisan Yusuf, wanda wannan kisan ma Yahudawa suna ɓoye ta, wai wata kissa ce wanda yake ba kowa ya kamata ya santa ba sai na kusa, sai ke ƙoƙo zai ga ta ba su kisan ta gaskiya. Wannan duka minan ba'in gaibi, wannan a labarai ne na gaibu nuhihi ilaika, muke maka wahayin sa ya Rasulullahi. Wa ma kun da bai mu ina yankuna, wai shin kan lokacin da ƴaƴan Yaƙubu suka yi nufin suna neman masu wa Yusufu, kana nan ne ya Rasulullahi? Amma ga shi kana ba labarin filla filla kamar a gaban ka aka yi, to mu ka maka labarin ya rasu, in ji Allah. Allah ya ga mu zan haka. Wannan kuruna wai ma wai ka tara za su yi za su bi to Annabi Yusuf ai ba ta wajen, amma ai kana ba ka labarin kamar a gaban ka aka yi, saboda Allah ya baka labari.
وما أكثر الناس ولو عرفت بمؤمنين.
Wa ma aksarun nas ya rasul mu'minin. Ya Rasulullahi, duk wanda da yake shi manzon Allah zai ga kowa ya musulunta idan mumini bayan Allah. Har ma ya sai tsammanin wani lokaci wai ko ƙoƙarinsa ne ya kasa sallallahu alaihi wasallam. Ya zo sallan dare ya yi kai ƙiyamun laili, da ya kai ƙiyamun laili sai kafawa sun kumbura, yana ganin wai kaman ko shi ne ya kasa ne da saƙon nan ne ba a karɓa ba. Allah ya ce ba haka ba ne ya rasu qaha ma anzalna alayka tashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Ya rasu wallahi ba da gare ka ba ne ayyukan qaha malaman ishara suke cewa wai fa tahir ha haji, sai duk wanda yake tsarkake sai ka isa tsarkaka, ko duk wanda zai shi ka isa shiryewa, a shi abin ba da gare ka ba ne illa ta sai da wadda ga dukkan wanda kanka ba a to sai Allah yake sai da zuciyarsa da irin wannan. Wa ma aksarun nas za su yi ya sura duk wanda yake so wai kowa musulunta nan ai yawancin ma mutanen ba mu'minai ba ne. Haka Allah ya kaddara, kuma kaddarawan Allah ne sai wanda Allah ya ga dama yake bawa. Shi ne da ta in ka bi Qur'ani da ga ya kasa halitta ko mutane gida-gida. Da farko za a kira mutanen gaba ɗaya sai a ce ma walakin aksarin nasi la yu'minuna. Yawancin mutane ba mu'minai ba ne. Yanzu dai census na mutanen duniya za ka samu wajen ana neman biliyan 8 ne yanzu. Kwanakin ba wajen biliyan 7 bai kai, amma an ce yanzu ya haura ya kai biliyan 8 yanzu. Domin in an kasa biliyan 8 ɗin nan a ciki Musulmai da ƙyar za su kai biliyan 2, in sun yi biliyan 2.5, biliyan 6 ko kuma biliyan 7 duka kafirai ne. Da Allah su waye da yawa kenan? Kafirai ba wa ta sa ba lafi ne kenan. To su kuma haka in an zo wajen mu'minan musulmai kenan, to su sai a tura kafirai wajen dabbobi, sai Allah zai inda wurin lakalan ƙani, amma dai a bi su ana musu wa'azi, a tsayar da su, a tsayar da su, a tsayar da su, amma ina dan ma sai a samu kaɗan ne za su zama malamai, walakin aksaran nasi la ya'lamuna. Da haka cikin musulmai ka duba sai ka samu malamai su ne kaɗan a kan sauran musulmai. Su ma malamai sai a dube su, su ma dala ne yawancin malaman su ma sun ƙi faɗan gaskiya saboda son zuciya. Su ma sai Allah ce walakin aksarakum haƙi karihuna, kuma kun ƙi gaskiya ko zai a wata son duniya sai na girma ya hana ku jin gaskiya. To sai a tantance wannan na ƙarshen suna zama dukkan layi kenan, wanda sai rundunar Allah sai ya kuka a wajen Allah, ya Allah, ya Allah, mutane mu sun yi su imani yadda muka yi imani, musulmai mu sun ki su ne mutane su yi ilimin da muka yi ilimi, sai malaman ma sun ki su yi gaskiya da muka bi, ya Allah. Sai Allah ce ai ku ne runduna ta, kuma runduna ta yadda ne ya ko da yake ala inna lillahi wa zalibuna. To kullum haka abin da yake tafiya cikin rayuwa, wa ma sa wa su mu'mina ni yanda ka ya so Allah kake kaɗin cewa ko a mu'minin nan da haka ba ne, kuduran Allah ta riga ta tafiyar da iradarsa cewa yawancin mutane ba mu'minai ba ne. Nan ana labarin wani bawan Allah, waliyin Allah Hallaj. To shi dai ya faɗa, amma kuma ya rarraba wasu waye ba da manzo sallallahu, wai sai ya ce can ne yanda ya faɗa ba wai na misaltawa nake faɗa yanda ya faɗa ne, ba wai haka ne magana take ba. Abin da ya ce wai da manzon Allah zai amfani da wannan aya da ba wanda ya shiga wuta, da kowa zai aljanna. To ne zai taɓa zuciyar manzon Allah. A'a, da abin da Allah ya sa cikin iradansa, ni kuma zan ya yake yin jinda wala iradansa. To sai fushin manzon Allah nan sai ya zama shi ma fushin Allah ta shafe shi. Sai manzon Allah ya fushi, shi sai ya yi nesa, da yana jin mai taka kusa, sai an yaranta shi baya kusa. To da yake yana da gata, waliyai da manyan bayin Allah suka zo suka ce ba ga Allah haƙuri, ya sallah ai haƙuri, ai haƙuri, ya shi masa, ai haƙuri, ya shi masa. Ibn Abi al-Hatim ya rubuta wannan kissar a littafinsa, ya ce shi ya ga taron wa'annan waliyan da bayin Allah manyan suna roƙa wa Hallaj gafara wajen manzon Allah. Da yadda shi ma ya je wajen, a irin yadda ya je wajen da ake ba da labari, ya je su maganganu na ma'arifa, na ya ake cewa sadahat na bayan Allah, ya yi irin wannan maganganun, sai ya zama maganganun suna nuna cewa ya kafirta. Maganganun da yin suna cewa ya kafirta. Shi kenan sai aka zama yana hukunci, ko ba hukunci mutunci ake, aka tabbatar cewa ya kafirta, sai a kashe shi. Shi da aka zo aka yanka shi da sunan ya kafirta, amma da yake Allah yana so ya barra'a shi, sai jininsa yana gudu yana yin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jininsa da ya fito, shi ne zai yana fito la ilaha illallah, cewa a wannan mutum ya ba kai yana ke yanke abin da yake wannan hukunci ne aka masa. Saboda haka ai a bar Allah da iradarsa yayin inda ya ga dama yake subhanahu wata'ala. Da ya ga dama kowa bai muni, da Allah ya ga dama da haka za a yi. Da ya ga dama cikin jalayarsa kowa za su haka zai ga dama, amma sai ga dama wa'insu yan aljanna, wa'insu yan wuta, haka ganin damansa ne. Wa ma asa wa fi asa duk wannan ya kai don abin wani sai wanda Allah ya ga dama da yake ba mu'mini ba duka mutane, yawancin mutane ba mu'mini ba ne. Alhamdulillah. Na'am.
Wani shugaba yake cewa da fatan malam yana lafiya. Tambayansa a cikin tarihin da aka faɗa na Annabi Yusuf da ɗan uwansa, ya ce lokacin da ɗan uwan ba su gane Yusuf ba, da suka aka ƙwace musu ɗan uwan, sai Yusuf ya ce wallahi lura da yaƙini sai ya tada hankali. Sai Yusuf ya tura ɗan ya taɓa shi. Wani dama ce.
Ɗa ne
Yusuf yana da yaya.
kamar ‘ya'yan na Zulaikha ne ko na wata ne daban?
Na?
‘Ya'yan Zulaikha ne ko na wata ne?
To dai malaman da sun ce ɗansa ya tura, ba ce ɗan Zulaika ko ɗan wata ba, ɗansa ɗan Yusuf ne ya tura shi, shi ne wajen dubawa shi da shi ana maganar jinin Yaƙubu ne kawai zai iya taɓa shi ya sake, ba ɗan Zulaika ne jinin Yaƙubu ba, a'a ɗan Yusuf shi ne jinin Yaƙubu, ya za ka faɗi ɗan Yaƙubu ne, ɗan Yusuf ne ya taɓa shi. Na'am. To kaji malam sunan uwar yaron ma a Sinar ba Zulaika ba ce kenan.
Wato Zulaikha ya
A yayi aure mana tunda shi kan ai sai ba da ya zama sarki ne ba a wannan tarihin shekarar ta shekarar 90, sannan ya zo ya mata addu'a ta zama dago ita sai aure ta. Na.
Tambaya na biyu, fatan malam yana lafiya. Yana tambaya daga cikin annabawan Allah guda nawa ne suka yi mulki?
To wanda zai Qur'ani ya ba da labarin su kenan, ga sunan Annabi Dawud ya yi mulki, Annabi Suleiman ya yi mulki, Annabi Yusuf ya yi mulki. Amma na ga yadda muka fara, yadda muka shi Zulƙarnaini da ake magana shi waliyi ne ba annabin Allah ba ne, haka shi ma Kadir shi ma waliyi ne ba annabin Allah ba ne, a wani waƙin da waƙin suka tabbatar. Saboda haka wannan dai su ne annabawan da Qur'ani ya kawo cewa sun yi mulki. Kwanakin baya muna maganar cewa haka Allah ya gira cikin bayinsa wayansu masu mulki manya, wayansu marasa shi manya, wayansu masu lafiya manya, wayansu marasa lafiya manya. Shi manzon Allah da yake shi ne matattaran su gaba ɗaya, shi wani lokaci in gaibi wane mulki, wane mai mulki wajen haida. Sai a ce maka za abin da ya yi sai an yi kayan raƙumi 27 sannan zai biya kuɗin adon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana da za mu kamar sai ka samu nan wajen kama su Yusuf, su Ibrahim kenan da wajen kamawa, ai su Suleiman su Dauda wajen kamawa. Wata rana kuma sai ka zo gidan a ce maka ai yau ana neman wata ɗaya wata biyu ba ɗora tukunya a kan murhu ba, me yasa babu ne? Sai annabi Isa kuma suna wajen kamawa kenan su ma. Shi da yake shi ne wata gudan gaba ɗaya kowa da mashayansa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Allah ya saka shi da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara ja mana kwanansa, ya ƙara masa yadda da nasara albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wasu hukunci Allah ya taimake su, maga wasu Allah ya magance albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wani ke gana ne Allah ya ba mu, annabi ke kuma Allah ya kiyaye mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasan mu Allah ya da mu lafiya, biya da kasan mu Allah ya yi, mu biya da Allah ya yi mana wannan gunki Allah ya yi, Allah ya kawo yalwa da wadata mai albarka, ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata ne da Allah ya ba mu, Allah ya ba mu, da mu yake roƙon Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye imani mu sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha sai fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وعلى الخاتم وعلى ناصر الأشهاد ولا إله إلا الله العزيز. آمين. Alhamdulillah.